Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajati Muhammadu. Kasfi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Hanif, Hanif, ka yi magana. Ka ce ya kamata mu ba da fatoyi akan kaza zakara. Ɓangaren dafa'i da na samun buɗi. Na ce maka babu damuwa. Hanjin kaza zakara, zakara, kaza zakara. Hanjin shi, a kafan shi, yatsun suna ƙasa ai. A kafan yana da farce ai, wanda har ana kankare kamar farcen kifi za ka gani. Ba wannan farcen ba. Akwai wani dogon farce kamar yana da tsini, bakin yana da tsini. Mai gida, shine karya tambaya. Wannan tsinin da ka gani ko ƙwaya ɗaya ne, shine karya tambaya. Idan ka yi amfani da shi shekara 7, duk namijin da ya maka sihiri, masifa zai same shi. Ba ga yawanci mutum ko ka buge shi ko kuma kun yi faɗa da shi, in ka tafi hau ne kawai za ka yi ta haɗuwa da shi. Masifa kawai za ka dinga shiga har ka gasa gane gabanka da bayanka. Ba kowa ake duka ba, haka zalika ba kowa ake zagi ba. Ko da bai maka komai ba, ba kyau. Hanif, ni inda nake yanzu na wuce irin waɗannan abubuwa, saboda mutum ka tara jama'a mai kyau, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Akwai wanda suke zuwa gona don jama'an da yake zuwa. Akwai mai zuwa gona don roƙo. Akwai mai zuwa gona don ya ci kawai ya cika cikinsa. Akwai mai zuwa gona don munafurci kawai. Akwai mai zuwa a wajena ba don komai ba, ya zo ya gani ya je. Akwai mai zuwa a gurina tsakanin shi da Allah da zuciya ɗaya. Akwai a maza, akwai a mata, akwai a yara ƙanana, akwai a manya. To wasu abubuwan mu ba za mu yi amfani da shi ba, mun bar wa Allah. Amma lokacin da muke matasan malamai ba kyau. Zan ce maka wane, eh, daren nan, a yau daren nan na saida maka. Amma rana ya fito ba bakina, amma a daren nan duk abin da ka ga dama ka yi. Mayya ko maye ma bai isa ya ganka ba balle ɗan adam. Da muna, mai gida, idan kana musu yanzu yanzu ka nemo mun kan zakara. Akwai kazan da ake kira mai kai dubu, ka bani lokacin da rana yake fitowa ake yin shi. Mai gida, duk wanda rana ya haska shi, in har dai ranan nan ya haska ka, duk abin da ka ce mai ci ba zai ci, ba zai iya ce ma a'a ba. Ko da aljani ne, in ka haɗa ido da shi, wani kaza kaza ne, zai ce ma to, ko yana so ko baya so, eh ne kawai, ba a'a a ciki. Wayannan abubuwan daga baya ne muka zo muka bari saboda abubuwa ne wanda ba sahihi ba ne, gaskiyan zance. Saboda dole dole ne za ka yi shi. Ka gani? Shi yasa ni ma na rage waɗannan abubuwa, amma suna nan. Wani lokaci fa har zan bayar sai in yi tunani ɓarnan da za su yi da shi sai in bari. Gida, kafan zakara, wannan tsinin da ka gani, ƙwaya ɗaya tak ya ishe ka. Sai ka nema ƙasan shuri. Sihirin yana jikinka ko shekara 5 ne zai karya. In wani ya sake maka ma bala'i ne zai samu mai shi. Sai sa aka ce ba ko da yaushe za ka yi ba. A shekara ka yi shi sau ɗaya kawai ka bari. In ba haka ba, za ka ga jikinka ba komai, to yana cikin jikinka ɗin. Kamar wanda ake cewa suna shaye-shaye ko wani abu, za ka ga ko da yaushe suna da action. Maganansu da yawa ne, ba sa gajiya. Yana jikinka, kaga iska bai isa ya taɓa ka ba, mayya bai isa ya taɓa ka ba. Ɗauri haka, ko kuma a ce tauraron ka ya kwanta, ƙarya ne. Allah ne zai kare ka da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Wannan da muna ashwaki da shi ne. Ba kyau fa. Ba kyau fa. Muna ashwaki ne da shi da. Gida, wannan abun kawai ba kyau. Ba kyau. Ka nema shuri, ƙasan shuri. Da wannan abun da kake cirewa a kafan zakara, zakara da ya daɗe riƙaƙƙen zakara, kowane zakara yana da shi. Ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ka samu, sai ka haɗa da ƙasan shuri ka daka su. Idan ka daka ƙasan shurin kuma ka zuba ruwa sai ka gyara shi. Ka dama ƙasan shurin, ka dama shi, ka dama shi, ka dama shi sosai. Sai ka yi shi mulmule, mulmule ƙanana ƙanana guda bakwai, sai ka bar su a ɗan rana ko a inuwa su ɗan bushe kaɗan, sai ka nema gawayi ka fifita. In ya kama ƙwaya bakwai ɗin duka ɗora kan wuta ka bar su.
Za ka ga suna gasuwa, ƙasa ne yana gasuwa zai bushe. Duka bakwai ɗin ɗaya ne kawai zai tsage a ciki. Zai tsage, zai rabu kashi biyu. Sauran ba sa rabuwa kashi biyu. Duk da mulmulen za ka samu, sai ka ɗauko waɗanda ba su tsage a tsakiya ba, sai ka ajiye su a gefe. Wanda ya tsage ɗin za ka ɗauke shi. Ba ka ɗauke shi ba, inda ake surfa shinkafa, ai yana da wani dusa. Ai wannan dusa ne za ka nema ko cikin hannu, ka haɗa da lakan. Ba ka haɗa da lakan ba, sai ka ƙara nemo wannan itace na bagaruwa, 'ya'yan bagaruwa. In ka fasa bagaruwa, 'ya'yan bagaruwan ai akwai abu baƙi-baƙi a ciki. Abu baƙi-baƙi ne za ka ɗauki guda 102. Ka ƙara zuba cikin lakan da dusan shinkafan da wannan lakan, ka haɗa su a ruwa sai ka rufe. In yayi kwana 4, za ka je ka shiga bayan gida. In ka shiga bayan gida, ba za ka yi wanke kanka da shi ba, ba haka ke ba. Za ka ɗauki farin ƙyalle ne sai ka saka a cikin ruwan. Idan farin ƙyallen ya jiƙu sosai, sai ka zuba a kanka haka. Idan ba farin ƙyalle, guntun katifa da shi nake yi da. Saboda inda muke, ba za ka ga farin ƙyalle ma balle ka siya. Almajiri na shi na samun farin ƙyalle. Almajirin da ke baran abinci na shi na siyan farin ƙyalle. Gaskiya gaskiya ne. Gaskiya ɗin gaskiya ne. Sai ka ɗauki wannan katifan. In ka sa shi a ruwan, in za ka zo ka kwara kanka, sai ka matsa katifar, ruwan yana zuba a kanka. Ka yi har ka tabbatar jikinka duk ya jiƙe, sai ka tsaya. In ka tsaya, jikinka ya bushe, ka sa kaya. Ragowan ka zubar. Wa'yancan wanda ba su fashe ba, za ka nemi wani wuri ne inda ba sanyi, inda ruwa baya taɓa, ka tona. In ka tona yayi zurfi, da a kan yashi muke zuwa. In akwai irin yashi a bayan gari, a wajen yashi muke zuwa. Sai dai ruwan damuna, amma ruwa haka ba zai taɓa. To kafin damunan ma ya riga, idan kwana 7 zai yi. In ruwa ya taɓa shi zai ɓaci. In babu ruwa a wurin, in ka binne a cikin yashi, zafin yashin yana ƙona shi har kwana 7, shi kenan mai gida. Za ka ga ikon Allah. Za ka iya ɗaukan abunka yanzu ka ajiye a nan. Idan mutane sun zo sun gani za su ce, "Awo, abu kaza na wane ne, a bashi." A ina. Ko an kama wani za ka je beli, in ka haɗa ido da su za su ce, "A wane kai ne mutumin ka ne, mun bari." In abunka ya ɓata, in ka ga dama ka je ka nema, in ba ga dama ka bari. In har wani ya gani zai kawo ma. Ko ya san ka ko bai san ka ba, Allah ne zai haɗa shi da wanda ya san ka, kai ka samu. Ana aikata mutum da shi ne. Yanzu ka dame ni, ina so ka bar garin nan. Kifiya. Kifiya wannan wanda da mutanen da suna amfani da shi, yanzu haka ma Fulani masu gadi suna amfani da shi. Za ka cire bakin ƙarfen kifiyan, ɗan kifiyan, sai ka saka wannan abun zakaran a cikin bakin kifiyan. Ka kira sunan wanda kake so ya bar gari, ka tofa, sai ka saka a ciki. Kwari da baka kenan. Sai ka ja kwari da bakan. Ba ka ja ba sai ka bari. Ai yaron kwari da bakan zai tafi. Idan yaron kwari da bakan ya tafi, ya je ya faɗo a can, ka zauna ka gani. Kwana 2 na baka. Ko ma waye ne zai bar muku wurin. Ba zai iya zama ba. Idan ya dawo ma zai tafi. Ba zai iya zama ba ne. Ba zai iya ba. Na baka sirri nan fi sabilillah. Ban ce ka yi wa wani don kana jin haushin shi. In ka je wurin da an tsane ka, kamar yanzu ana yin ƙabilanci. In ba yare kaza ba kawai mu ba ma son wa'yancan. Kar ka ce musu komai. Ka nema wannan abun zakaran. In ka samu, shi za ka nema da ɗan dama sai ka daka. Kaga idan ka daka ɗin, za ka ga farin ruwa ne yake fita ciki. Sai ka nema basilin. Ka kwaɓa da basilin ko man kaɗanya. Mu da da man kaɗanya muke yi saboda ba mu da basilin. Ina za mu samu basilin? Yanda nake yi zan gaya ma, yanda kai ma in zai yi ka yi shi zan gaya maka. Mu a man kaɗanya muke sawa mu mulmula. In gari ya waye, kafin rana ya haska, za ka ɗan shafa kaɗan a fuskanka ko a jikinka sai ka fita. Mai gida, ga ikon Allah. Duk wanda ya ganka zai so ka ne kamar zai mutu. Ko ya san ka ko bai san ka. Za mu samu kyautan takalma, kyautar riga har da kuɗaɗe. Mai gida, wannan idan ka samu ka saka cikin ɗanyen nono, ka daka mai kyau ka zuba cikin ɗanyen nono. Kafin ka yi wanka ka ce, "Allah ka azurta ni da adadin miliyon kaza shekaran nan kafin ya ƙare." Kafin shekaran ya ƙare Allah zai iya baka wani aikin da za ka yi ka samu adadin miliyan da ka faɗa ciki. In ba za ka samu ba za ka manta. In adadin miliyon kaza ya fi ƙarfinka ba za ka manta. Bakinka zai canka daidai wanda ya kamata ka samu ne. Ka gwada mana. Ni fa zan gaya maka abu na yi ne. Duk sirrin da nake gaya ma yanzu na yi ne. In har za ka gaya abun da fi ƙarfinka, bakinka ba zai iya ba.
Subscribe my YouTube channel.